Batun ayyana sabon firaminista farar hula da wannan gwamnatin soja ta yi na daga cikin abin da ya fi ɗaukar hankali yanzu a baya-bayan nan a ciki da wajen ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A yayin wata sanarwa ce dai da ta fitar a daren shekaran jiya Litinin, majalisar ceto ƙasar ta sanar da Ali Muhammad Lamine Zeine a matsayin sabon firaministan gwamnatin ta riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. An dai haifi Lamine Zeine ne a shekarar 1965 a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar. Ya yi karatu a matakai daban-daban tun daga firamare har zuwa matakin ilimi mai zurfi. Ali Muhammad Lamine Zeine ƙwararren masanin tattalin arziki ne da ya samu shahadar mataki na uku a makarantar horar da ƙwararru a fannin tattalin arziki, sarrafa kuɗaɗe da kuma tafiyar da harkokin bankuna da ke birnin Marseille da Paris na ƙasar Faransa. Sabon firaministan na gwamnatin riƙon ƙwarya ta Abdurrahman Tchiani ya riƙe daman mukamin ministan tattalin arziki da kuɗi na ƙasar ta jamhuriyar Nijar na tsawon sama da shekaru 7 a lokacin gwamnatin jamhuriya ta shidda ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Tanja. Baya ga wasu manya-manyan mukamai da ya riƙe, ciki kuwa har da babban daraktan ma'aikatar fadar shugaban ƙasa. Mr. Zan an naɗa shi a wannan mukami ne dai na firaminista a daidai lokacin da a yanzu haka yake riƙe da mukamin wakilin bankin raya tattalin arzikin Afirka da ake kira da BAD a ƙasar Chadi. Kazalika ya riƙe irin wannan mukami dama a ƙasashen Cote d'Ivoire da Gabon bayan zaɓo shi da aka yi a cikin masu neman wannan matsayi da dama sakamakon ƙwarewar shi da cancanta. Lamine Zeine ya kuma shugabanci wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ta ministocin kuɗi na ƙasashen Afirka da Latin Amurka na tsawon shekaru 5 ƙarƙashin tsarin na sauƙaƙa ma ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya basussukan da ake bin su. Jim kaɗan dai kuma bayan ayyana shi a matsayin sabon firaministan ƙasar, wata sabuwar muhawara ta ɓarke a tsakanin 'yan Nijar ɗin, inda kusan kowa ke bayyana abin da ya sani a kan shi. Malam Isufu Bubakar Kaɗo Magashi, masanin tattalin arziki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu ta faɗa a kan Lamine Zeine ɗin.
Sai a ce mutum ne wanda bai da tashin hankali kuma yana da ladabi da biyayya. Ba mutum ne ba irin wannan masu ciya su tsargi mutane ko su yi cin mutunci. Mutum ne wanda ke ya iya tahiya da mutane, kuma mutum ne ma'aikaci. Tun da lokacin da Tanja ya ɗauki iko, ma'aikata suna biyar gwamnati albashin wajen wata 9. Duk wannan albashin sun ka biya shi, kuma duk bashin da 'yan kasuwa na nan cikin gida suke biya gwamnati aka shahi aka biya shi.
Shi ma Malam Naisu Djimrao, mataimakin shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR a jamhuriyar Nijar, ya ce Muhammad Lamine Zeine ba bako bane a wajensu, domin kuwa sun yi aiki da shi a baya.
A ƙungiyar mu ta farar hula ta MPCR, shi dai Lamine Zeine mun san shi. Mun yi ayyuka na ceton ƙasa da dama da shi zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Tanja Mamadu, inda ya ka gudunmawa ƙwarai zuwa ga al'umma. Mutum ne wanda adda kishin ƙasa ga addini, babu girman kai.
Wannan naɗi dai na zuwa ne bayan naɗe-naɗen gwamnonin jihohi da kuma shugabannin rundunonin jami'an tsaro daban-daban da na hafsan hafsoshin tsaron ƙasar da majalisar ceto ƙasar ta yi. Wannan kuwa duk da matsin lamba da kiraye-kirayen da ƙungiyoyin duniya da manya-manyan ƙasashen yamma ke yi na su maido da hambararren shugaban kan karagar mulkinsa. Yayin da a nata ɓangare kuwa ƙungiyar ECOWAS, bayan ƙarewar wa'adin mako guda da ta bayar na amai da mulki ga shugaba Bazoum in, ta sake kiran wani taron gaggawa da zai gudana a cikin wannan mako a babban birnin tarayya Abuja, inda tuni ma dai kallo ya koma gare ta kan irin matakin da za ta sake ɗauka kan sojojin da suka hamɓarar da shugaba Bazoum.